Shin ƙirƙirar sabbin jihohi zai zama mafita ga matsalolin da Najeriya da al'ummarta ke ciki? Buƙatar samar da sabbin jihohi ita ce ta mamaye taron jin ra'ayin jama'a na yankin Arewa maso Yamma da Majalisar Dattawa ta shirya kan gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa a ƙarshen mako. Taron jin ra'ayin da ya gudana a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban Majalisar Dattawa Sanata Barau Jibrin ya karɓi buƙatun samar da sabbin jihohi guda takwas daga yankin Arewa maso Yamma. Jihohin da aka gabatar da buƙatar ƙirƙirowa sun haɗar da Bayajidda da Karaduwa daga jihar Katsina, Kainji daga jihar Kebbi da Niger, Tiga da Gari daga jihar Kano, Gurara da New Kaduna daga jihar Kaduna, da kuma Haɗeja daga jihar Jigawa. Masu ruwa da tsaki na yankunan da suka gabatar da ƙudurin ƙirƙiro da sabbin jihohin sun bayar da hujjojinsu da suka haɗar da neman samar da ci gaba, ƙarfafa tsaro da kuma tabbatar da adalci. Ba iya yankin Arewa ne kawai ke neman a samar masa da sabbin jihohi ba, domin kuwa ko a makonnin da suka gabata kwamitin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa na Majalisar Wakilai ya gabatar da buƙatar ƙirƙiro da sabbin jihohi guda 31 a sassan ƙasar nan. To amma ku kuna goyon bayan a samar da sabbin jihohi daga cikin jihohin da ku kuke a yanzu?
Premier Radio.
Nagari na kuwa.